Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan 'yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allahu a bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wayarku domin ku yi connecting ɗinta da kwamfutan ku ta hanyar da za ku yi amfani da kwamfutan ku wajen ganin kun shiga cikin intanet, ko in ce wajen ganin kun yi browsing a cikin kwamfutan ku. Na'am, so abu na farko da za ka yi shine a cikin wayanka za ka je ka nemo inda aka sa settings, ko kuma in ce za ka nemo settings ɗin a cikin wayanka. Sannan za mu je cikin hotspot and tethering. Kamar yadda kuke gani, muna da shi a nan wajen. A wasu wayoyin ba lallai ku samu wannan ba, amma za ku iya ganin inda aka sa WiFi settings, okay? Waƴansu wajen kuma za ku ga an sa wajen da aka sa other setting ko kuma more connections a haka. Na'am, so bayan ka shiga settings, za mu je cikin hotspot and tethering. Kamar yadda kuke gani, muna da personal settings, ko in ce ina da personal hotspot, sannan muna da USB tethering, sannan kuma muna da Bluetooth tethering. Okay, Bluetooth tethering zai baka daman ka jona wayarka zuwa kwamfutan ka domin ka yi amfani da internet a cikin kwamfutan ka, okay, ta hanyar amfani da Bluetooth, okay. Za mu zo mu yi separate video game da wannan. Sannan kuma USB tethering shi kuma zai ba kwamfutan ka daman shiga internet ta hanyar amfani da USB cable, ta hanyar in ka jona USB ɗin a jikin kwamfutan ka, za ka zo ka jona shi a jikin wayanka, sannan ka je ka yi selecting USB tethering. Okay, baya ga haka abin da za mu yi shine za mu shiga cikin personal hotspot. Kamar yadda kuke gani, muna da personal hotspot, muna da hotspot settings, sannan kuma muna da one time data limit da kuma turn off hotspot automatically. Okay, so za ka zo ka kunna personal hotspot. Kamar yadda kuke gani a sama muna da icon ɗin hotspot, bi ma'ana alamun cewa mun kunna wannan hotspot ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi a nan wajen muna da hotspot wanda yake a kunne, okay. Now, so bayan ka kunna shi, za ka je cikin hotspot setting inda za ka ga hotspot name, za ka iya canza mai suna, amma by default za ka iya ganin sunan wayanka ko kuma waƴansu nambobi wanda za ka iya canza shi zuwa wani suna da kake so. Okay, so yanzu misali za mu mai da shi Cyber Exploit. Okay, Cyber Exploit. Now, sannan za mu danna OK. Ka zo ƙarƙashin hotspot password domin ka saita password ɗin da kake so, saboda a lokacin da ka buɗe hotspot ɗinka, maybe wani na kusa da kai zai iya connecting. In dai babu password, kai tsaye zai dinga amfani da data ɗin wayanka, okay. Sannan kuma muna da a ƙarƙashi muna da security, inda zaka bar shi a WPA2 personal, okay. A wannan kenan. Sannan kuma a wasu wayoyin za ku iya samun AP band, wanda yake nuni ga yanayin faɗin da connection ɗin nan zai wanzartu. Bi ma'ana maybe kwamfutan ka ta kasance tana tazara da wayanka, so za ka iya mai da shi 5G, 5.0 GHz band, okay. Wannan kenan. Na'am, so baya ga haka abin da za ka yi shine za ka kunna data ɗin wayanka, okay. So za mu kunna data ɗinmu. So wannan kenan, wannan shine abin da za ka yi a cikin wayanka. Sannan kuma daga ƙarshe za ka tabbatar da cewa kana da data wanda za ka iya yin browsing da ita, ko kuma in ce za ka iya downloading video da ita, okay. So baya ga haka za ka koma cikin kwamfutan ka kai
Gama wancan saite-saiten a cikin wayanka, abin da za ka yi na gaba shine za ka zo cikin kwamfutan ka ta hanyar da za ka je can ƙasa wajen hannun dama inda da akwai icons a nan wajen, okay. Kamar yadda kuke gani, za ka iya ganin hoton duniya ko kuma za ka ga ainihin hoton kaman service da yake cikin wayanka, wayannan sandunan ƙwaya biyar, okay. So za ka danna akan shi. Bayan ka danna akan shi, abin da zai nuna ma shine zai nuna ma cewa ga hotspot ɗin da yake available kamar yadda kuke gani, sannan kuma is secured. Okay, kana da hotspot mai suna Cyber Exploit kamar yadda muka saita a cikin wayar mu, sannan kuma muna da wannan password ɗin da muka sa, ya nuna cewa yana da security, okay. So abin da zaka yi shine zaka danna akan shi, okay. Zaka iya connecting automatically, sannan ka danna connect, okay. Bayan ka danna connect, abin da zaka yi shine zaka shigar da password ɗin wannan hotspot ɗin da ka saita, inda zan shigar da nawa a nan, okay. So baya ga haka zan danna next, okay. Kamar yadda kuke gani, yana checking ɗin network requirement, inda zai tantance ainihin sunan hotspot ɗin da kuma password. Bayan ya gama haka, zai je automatically ya connecting, inda za ga alamun cewa you are connected to the internet. Kamar yadda kuke gani nan, yana ce min no internet access, okay, bi ma'ana ba ni da internet a yanzu, okay. Okay, so wannan kenan. So kamar yadda kuke gani, automatically ya ce mana connected, sannan kuma muna da secured, okay. Gashi ya nuna mana yanzu muna da alamun internet access, okay. So wannan kenan. So wannan shine hanyar da zaka bi domin kai amfani da hotspot ɗin wayanka.
Da kwamfutan ka saboda kai shiga cikin internet. Okay, yanzu kai tsaye zaka iya zuwa cikin Google kai searching ɗin abin da kake so, ko kuma kai downloading ɗin abin da kake so ka yi a cikin kwamfutan ka. Okay, na'am, so wannan kenan. So bayan Google ta buɗe, ko in ce Google Chrome ta buɗe, abin da zaka yi shine zaka iya zuwa cikin Google search kai searching misali a cyber exploit Hausa. Okay, sannan mu danna enter. Okay, kamar yadda kuke gani, a cikin ko second ɗaya ma bai kai ba, ya riga da ya dawo mana result wanda suka kasance 1170. Okay, inda muna da cyber exploit, wannan channel ne, sannan kuma ga dukkanin bayanai da ya bamu. Okay, so wannan kenan. Wannan shine hanyar da zaka bi domin kai connecting ɗin wayanka da kwamfutanka ta hanyar amfani da a wannan wayan taka domin ka shiga cikin internet a cikin kwamfutan ka. Na'am, so insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ta hanyar rubuta mana kai tsaye a cikin comment section. Na'am, so da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.